Dukan mu muna saka kuɗin mu sayi data domin mu hau social media, sai dai manufofin mutane sun bambanta. Yayin da wasu suke hawa da kyakkyawar manufa ko dai ta yaɗa wa'azuzzuka da karatuttuka, yayin da wasu suke hawa da manufa ta neman kuɗi kamar tallace-tallace da sauransu, to fa a gefe ɗaya wasu suna hawa ne da nufin kallon fina-finai, raye-raye, kiɗe-kiɗe da bibiyar abubuwa na alfasha ba tare da wata ingantacciyar manufa ba. Domin wayar da kan mutane, Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya ya wata lakca mai matsakaicin tsayi wacce take kunshe da bayanan amfaninnukan da mutum zai iya samu a social media, musamman iyaye mata. A wannan lokacin akwai dabaru da mata za su yi amfani da su wajen amfani da social media ta fuskar karuwa a ilmance, haka zalika sauran ɗaliban ilimi da kuma dabaru na sana'o'i a social media. Maganin Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya suna da muhimmanci, sai dai maganganu ne da suke da ɗan faɗi, suke da ɗan tsayi. Hakan ce ta sa za mu raba bidiyon gida biyu. Wannan shine juz'i na farko.
Abu na farko cikin amfanin waɗannan abubuwa na social media, da wanda yake amfani da waya, da wanda yake amfani da kwamfuta, da wanda yake amfani da menene, duka dai ba sai na ta lissafo su ba, da dukkan wato networks da ake amfani da su, ko ma me, da softwares da ake amfani da su, kawai ni zan ce social media kawai, amma ina nufin duka suna da amfani matuƙa. Ɗaya daga cikin amfaninsu akwai sharing ideas. Me ya ake nufi da sharing ideas? Wato yaɗa manufofi. An gane ko? Yaɗa manufofi. Mutum yana da manufa mai kyau, bai da halin da zai je gidan rediyo ya biya kuɗi, bai da kuɗin da zai sayi filin talabishin miliyan kaza, yana zaune a gidansa kawai zai sharing ideas da sharing content. Yanzu wannan bayanin da nake yi sunansa content, sharing content, ma'ana wani abu da kake so, wani saƙo ka yaɗa. Dole na ne na faɗi amfanin social media, saboda yanzu wannan maganar da nake yi duk duniya ne ake ganin mu. Duk duniya in dai akwai, duk inda yake, in dai akwai network, in dai an bi shafin mu sai an ga wannan karatun taras, za a gan ku, za a ga fuskokin ku, kuma za a ji murya watakila sama da ma yanda ku kuke ji. Mutum zai iya ƙarawa, zai iya ragewa. Yanzu ku kaga baka isa ka ƙara murya ko ka rage murya ba. To kaga wanda yake gida yana zaune a ɗakinsa, wani yana hawa, yanzu haka wani yana kan jirgin sama. Yanzu an samu ci gaban da ko kana saman jirgi, kana jirgin sama, za ka yi ta amfani da network. Akwai masu yin wannan. Da haka duk abin da ake yanzu ɗin nan za a same shi. Kaga wannan amfani ne malam. You can share your content anytime you need or anytime you like. Ko yaushe za ka iya yaɗawa, amma ina magana ne akan yaɗa alkhairi. Yanzu nan kawai abin da na biya kuɗin data, duk wanda nake so saƙon nan ya je, kuma daga nan zuwa shekara 100 miliyan insha Allah yana nan. Muna da wata taska da muke ajiye shi, har ƙarin amfanin shi ne malam. Ki fahimta, ko wani faɗakarwa ko abinci kika koya wasu, ko wani ilimi kika bayar cikin karatunki na jami'a, ko wani abu na zamantakewar aure, ko wani abu na sulhu, kika ɗauki hoton kanki kika yaɗa shi, har ki mutu, har kina kabari ana tambayan ki, da zarar an danna wannan abu ana gani, ana samun lada. Yanzu wannan ya kamata mu tijahulinsa mu manta shi. Masu barna suna amfani da wannan kafar wajen yaɗa barnarsu, mu ma sai muka gane, mu ma masu yaɗa alkhairi sai muka shiga. Wallahi ina so in shaida muku, lokacin da muka fara da'awa a cikin social media ɗin nan, da muna ta karatun mu ba a ɗauka, ba ma abin nan. A'a, sai muka lura, to yaya mutane suna ta yawo da wayoyin, suna ta jin kiɗa, suna jin waƙa. Mawaƙi ɗaya idan ya yi tari duk abin da ya faɗa an ji. Mu koma mun bari mu ta ihu, muna ta ɗaga sauti, muna ta faɗan saƙo, kuma ga ƴan uwanmu suna da wannan wayoyin, sai su buɗe mu ba za su gan mu ba. Ai gwanda mu ma mu shiga. Sai muka shiga. Wallahi malam, akwai mutanen da a wannan kafar suke karatu a shafinmu.
Akwai wani mutum da ya kira ni America, ya ce shi liman ne. Ya ce, "Wallahi malam, da darussan da kake yi na Facebook ɗinka ba na fashi. Ina da duk littafin da kake karantawa. Da ka ba da hutun karatu ina ganewa. Ina ta Allah Allah ka dawo karatu don kada ɗalibai na su iso ni." Da Allah, wannan social media ba ta yi amfani ba. Ban biya kuɗin jirgi na je America ba, ban je na sha wahalar interview a Ingila, a wannan interview Ingila ko America ko a Abuja, ko ina zaune a nan Northwest, ina zaune a gadon kaya, ina zaune a ɗakin matata, zan saki sako wani ya ɗauka ya je yayi. Ya ka gani? Ka ji mata, wai na ce ɗakin matata, yadda suke ta dariya. Ku dai kuna da son zuciya wallahi. Duk da ba sai kabbara ba sai da aka ce ɗakin mata. Wato ina wannan bayanin ne saboda a cikin ku duk wanda yake da manufa, ba wai sai aya ko hadisi ko karatu ba, a duk wata manufa mai kyau, tun daga yanzu ka fara building wato future ɗinka, kana fara yi ko a YouTube ko a TikTok ko a Facebook ko a wani, inda wata manufa ne mai kyau kana fara yaɗawa, ko mutum biyu suna gani, mutum uku suna gani, kar ka damu. A hankali a hankali yana nan ajiye, an taskace shi. Wataƙila a gidanka baka da inda zaka ajiye shi, zai ɓata, zaka manta. Amma in dai ya shiga nan gurin, in dai kana biyan su kuɗin su, to za su yi ta ajiye ma iyado. To ku fara yaɗa alkhairai, ko yadda sana'a ne, bayani ne akan wasu manufofi masu kyau, hani ne akan wasu ɗabi'u marasa kyau. ‘Yan uwa mata ɗalibai, kira ne ga ‘yan uwanku mata wanda ba su shiga makaranta ba, ba su je ilimi ba, wanda ba su kaza, ba su waye ba, ba su fahimci addini ba. Ga ku duk da mayafanku da hijabanku da niƙabanku, kuma duk ɗalibai ne na jami'a, kuna karatun digiri. Amma yanzu ina gaya muku, wannan karatun da nake yi, akwai yarinya a ƙauye tana roron wake, tana iya buɗe wannan karatun ta gani. Duk wani mawaƙi da kika sani za ta iya dannawa, ‘yar uwarki ce, tana shuka gyaɗa ko tana shuka shinkafa ko tana ɗiban ruwa ko tana kiwon awaki, tana yin amfani da shi. To wane tanadi muka yi na isar da saƙo ga ‘yan uwanmu waɗanda suke ba su da ilimi amma suna amfani da waɗannan kafafe na zamani? Ya za mu yi reaching ɗinsu in a simplest way, mu isar musu da saƙo, mu amfanar da su? Wataƙila ki wata kalma akan muhimmancin zuwa makaranta. Gashi kin yi shiga mai kyau, ki ce ni ɗaliba ce a jami'a, ina karatu na, ba abin da ya taɓa mutunci na, ba abin da ya taɓa mun addini na, ni mata aure ne, ina karatu na, yanzu zan yi graduating ko yanzu ina aji kaza. Ƴan uwana mata, ku shiga makaranta don mu yaye wa kanmu damuwa ta jahilci da wahalar zaman aure da wulakancin gidan miji, musamman wacce take jahila ba ta yi karatu ba. Wayar da kansu. Wallahi ina gaya muku, yara ƙanana da ƴan mata, me sai da gyaɗa fa wallahi tana da data, tana sa data a wayarta. Me sai da gyaɗa, me zuba shinkafa da wake a bakin kasuwa. To amma kin san matsalar? Ba ta da irinki irinki da take fahimtar yarenta na jinsinta ya mace, da za ta ga wa za ta mata bayanin, za ta gamsar da ita na wayewa. In mace ta zo tana yin magana, ‘yan uwanta mata suna kallonta. To wace gudunmawa kika bayar? Wannan abun wallahi yana amfaninsa baki ba zai iya faɗa ba gaskiya. Su Turawa sun yi ne don biya wa kansu buƙatu for business purposes da kuma manufofinsu, hidden agenda nasu na ƙoƙarin lalata tarbiyyar mutane, musamman Yahudawa. Su burinsu su lalata mutane, kowa ya lalace. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Sun so ku kafirce kamar yadda suka kafirce, ku zama iri ɗaya. Akwai manufofi da yawa da yasa suka yi wani abuwa na social media don biyan bukatunsu. Kar ka yi tsammanin sun yi ne don ka ja aya ko ka ja hadisi, kawai shiga kai kake yi. To mu sai mu ƙoƙari mu ci amfanin wannan, mu ci moriyar wannan. Da haka lallai akwai sharing content to the others. Sannan kuma abu na biyu, za ka iya samun, wato za ka benefiting from response, responding na mutane da za su yi maka akan wani ra'ayi da ka faɗa through comment ko mailing Email da za su turo maka, ko voice da za su tura maka, ko video talking da za su turo maka. Ka faɗi wani abu, ba a barka a duniya kai kai kaɗai ka faɗa ba, wani zai nuna ya goyi baya ko bai goyi baya ba. Shine benefiting from response of people. People are responding. Ko yaya, if you talk, people can respond. To talk and get a response from your colleagues, from your brothers and sisters, it is something beneficial, wani abu ne mai amfani. Amma ka yi magana ba wanda ya ce Allah saka da alkhairi, ka yi magana ba wanda ya ce wallahi wannan bai iya ba, ka yi magana ba wanda ya daɗa ƙara maka haske, a'a, ba daɗi. Yanzu a wannan kafar shafinmu, 'yan social media ɗinmu za su gaya muku, wallahi malam, muna da waɗanda ba musulmi ba. Ga malam Ikirma yana zaune, shaida ne. Wallahi muna da wanda ba musulmi ba suna bibiyan mu. Ba musulmi ba ne. Wata ta kira mu ta turo mana, ta ce ita fa ba musulma ba ne, amma fa duk karatun da malam yake yi fa da ita fa ake yi. Allah ya saka malam da alkhairi, tana jin daɗi. Akwai wani ba musulmi ba ne, kirista ne babba, a Lagos yake. Wata rana ya kira ni, ya ce, "Malam, na fi shekara kaza ina bin ka ba." Ya ce, "Kana ƙoƙari, muna jin wa'azukanka da baya, amma I to tell you the truth shine I'm a Christian, ni kirista ne, kuma na kira ne appreciating, na yi godiya akan ƙoƙarin da kake na awareness da bayyana wa mutane maganganunka gaskiya ne." Ya ce a cikin musulmi akwai mutanen kirki, a cikin kiristiyan akwai mutanen kirki. Na ce, "Ƙwarai oga." Akwai mutanen banza a cikin ku, a cikin mako. Na ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "Duk ina jin abin da kake faɗa na Ƙur'ani, kuma duk ina jin wasu abin da kake faɗa yayi daidai da na Bible ɗin. To na yi wata magana ne haka na yi zafi, sai ya kira ni, sai yake ƙara min bayani akan cewa wannan maganar malam, duk da cewa addininmu ba ɗaya ba, to amma a cikin ku kuma akwai masu yin wannan abu, wanda ya kamata kai ma ka haɗa da naku ɗin waɗanda suke yin irin wannan halin, ka yi balancing magana kenan. Yanzu wannan kaga I have benefited from his response. Na ƙaru daga response ɗinsa, duk da ba musulmi ba ne, amma ya na ƙaru, kuma ya taimake ni zan rinka balancing in zan yi magana, tunda na san watakila ba musulmi kaɗai ke saurara ta ba. To zan yi ƙoƙarin isar da saƙona ta yadda ba zan kori wanda ba musulmi ba, ba zan kore shi daga benefiting from my talking ba. An sani ko kuna ganewa? Yanzu if to say that bai yi responding ɗina ba, zan je ne ta faɗin wasu abubuwa, watakila in ɗauka iyaku kaɗai ne. Ku zo ku yi ta min Allahu Akbar, in je in taɓarin abubuwa, in je da kori wasu. To kaga haka idan ka yi rubutu ko ka yi magana mai kyau ko wani abu ka yi wanda yake benefiting mutane, za ka ga comment, different comment. Duk da shi comment ana iya samun yabo, ana iya samun suka, amma daman duk wanda ya fito cikin mutane ya haska kansa kuma ya bayyana, ai ya kamata ya zama ready wajen menene, wajen accepting challenges. Ya za ka zo kai rubutu a Facebook, ya za ka zo ka yi magana a Facebook ko a WhatsApp ko a TikTok, kuma wai ka ce wai 100% wai kowa wai sai ya yaba abin da ka faɗa? Ai ma wannan khartul qatat, ai bai zai taɓa yiwa ba. So yana daga cikin rashin wayewa na masu amfani da social media, wai idan mutum ya zo ya faɗi ra'ayinsa, is view ya faɗa, fahimtar ka ka faɗa, wai kuma wai kada a yi challenging ɗinka. Ai bai zai yi ba. Ah, yanzu ko wannan maganar da nake, wani kuma zai zo ya challenging ɗina, zai ji ina ta magana akan amfanin social media, wataƙila ya zo ya ce, "Aba, wannan malamin yana ta goyon bayan ana ta barna a cikin ƙasa, bai san abin da ake ba." Da ka yi haƙuri ka bari in na zo ƙarshe sai ka ji me zan faɗa kuma. Kun fahimce ni? Yawwa, to samun response ɗin yana da amfani ƙwarai. Ba daɗi ma ka yi rubutu baka samu wani comment ba, saboda ka samu ƙarfafa gwiwa ko wani makamancin wannan. Kenan za ka yi benefiting from the wato a comment of others kenan. Sannan yana taimakon mutane to stay in touch with others. What do I mean by to stay in touch with others? Mutum bai yi living lonely shi kaɗai ba yi. Yanzu ko da a gidanka kai kai kaɗai ne, ba kowa, ba mata, ba abokin hira, ba komai, kana ɗaki. To in dai kana da wannan social media, in dai zaka tura kai zance, to you will keep yourself in touch with others. Wani zai maka magana, you will be connected. Ko ba haka ba ne ba? Ba za ka zama disconnected ba. Sai dai idan baka da data ko baka da Waye da sauransu. Kenan keeping someone wato in touch with others yana taimakawa wajen reducing depression a rayuwar ɗan adam, da kuma wato ya ji yana rayuwa shi shi kadai. Ko damuwa mutum ya shiga ko ɓaci rai ko wani abu, zai iya tura wani abu ko kuma zai iya sharing wani abu a group, ya ji mai mutane za su ce. In yana son ya hira, ko ƙarfe 10n dare ne ko ƙarfe 1 ko wani abu, kana so ka hira, someone can think about how can I talk with my colleague ko how can I talk with others now, saboda na kasa yin bacci. He will just enter and send something. Wani zai commenting ya magana, in ya ga dama ma ya video call ya tura group, wani ma ya kaga zai ɗauke mai kewa, si ta me, si ta hira. Wannan yan uwana duk, quote me right, abinda nake nufi za ka yi wannan ne don ya ɗauke maka kewa, ka yi abin da yake halal, ba ina nufin ka yi abin da yake haram ba. Kenan wannan yana da amfani kwarai-kwarai da gaske, kai ka zama in touch with friends, in touch with groups, even with countries ma da sauransu. Abu na biyar, social media can help in simplifying the cost of transportation sometime. Abin da nake nufi shine yanzu maybe if to say that you are not using social media, abin nan a ce baka amfani da shi, to maybe you'll spend about 1 million, 2 million, 3 million upwards akan biyan wata buƙata. But using only WhatsApp can protect you from spending this kind of money that I've mentioned to you now. Only WhatsApp. You can send pictures, you can send voice, you can send your video talking for your businesses. Kana so ka je Ingila ka kai wani sako, ka tura wani abu a gani. Kana so ka tura wani shadda, kana so ka tura wani kaya, kana so ka faɗi wata magana. Inda ba don wannan hanya da Allah ya hore mana ta arzikin social media ba, wallahi sai ka biya kuɗin jirgi ka je ka kai wannan abun ka dawo. Yanzu fa a'a. Da malam idan mutum za a buga masa shadda ko atamfa a China ko a ƙasa kaza ƙasa kaza, malam haɗa samples ake yi, sai a nemo samples, sai a tashi mutum, 'yan kasuwa su haɗa mai kuɗi, su biya mai kuɗin jirgi ya tafi China, da kuɗin hotel da kuɗin logistics and everything, a biya masa ya je ya kai wannan samples ɗin, a yi ciniki a komai. Amma yanzu wallahi malam kana shagon ka za ka haɗa samples ɗinka, kawai ɗaukan hoto za ka yi ka tura, kai pictures, kai video. Dan Allah wannan bai simplifying ba cost? Ya yi simplifying cost. Wannan you can take it as a wannan topic of your research na degree ɗinka, za ka iya ɗaukan ko masters ɗinka ko na sauransu, za ka iya rubutu a kai. Za ga wasu suna ɗan rubutu akan wasu abu makamancin wannan. To kaga dai duka wannan shine adalci, yana da amfani. Ba yanda za a yi mutum ya zo mai wa'azi dai, sai dai in bai san zamani ba, ya ce wai wannan abu bai da wani amfani. Kamar da ka ji wasu na faɗa wannan abin social media ta halakar da ba ta da wani amfani. A'a, ta halakar da mutane, amma akwai amfaninta kuma. Wannan kenan. Sannan a kuma yana taimaka wajen sharing information, most especially between the students in the university. I'm talking about the student. I am talking with the student now. Shi yasa na specifying my talking to the student. Na sani da yawa ɗalibai sun samu sauƙin abubuwa, sun samu sauƙin abubuwa ta hanyar social media. Yanzu bari buga muku misali. Yanzu a jami'ar Bayero course, akwai course ɗin da na karantar, ɗalibai sun yi latti, sababbin ɗalibai ba su zo ba. To sai ya zama sai nake dabara, in na zo sai in samu abin nan ɗin lambar monitor, sai in danna ina lecture, tun daga farkon lecture ɗina sai in danna a WhatsApp ɗin monitor. Duk abin da zan yi, duk bayanan da zan yi, duk questions and answers da za a yi gaba ɗaya tana naɗewa. Da na gama sai in tura monitor. Shi kuma monitor duk ɗalibi sabo idan ya zo sai sa shi a group. Wani ya zo kwata-kwata ma lecture ta ƙwaya ɗaya samu a cikin lecture wajen 10. Kai akwai ma wanda na samu labari mun rufe lectures masu kazo. Amma wallahi jiya ɗin nan na gama marking ɗin jarabawa. Ba su da attendance amma sun ci jarabawa. Bai samu zuwa ba saboda ya samu late registration. Amma ka san ta me? Ta dalilin lectures ɗin da ya attending. Attending ta kunnensa. Ashe student suna benefiting Ko da ɗalibi bai zo lecture ba, idan yaro abokinsa ya danna masa, ya yi masa recording, ya yi masa sending ta hanyar WhatsApp ɗinsa ko Telegram ɗinsa ko Instagram ɗinsa ko any hanya da zai iya sending, za a samu ƙaruwa. Ashe social media tana da amfani a taga ɗalibai. Yanzu da ana shan wahalan photocopy ko? Ai ta photocopy, ai ta kashe kuɗi. Wani ɗalibin kuɗin abinci ma babu, ina zai samu kuɗin photocopy? Yanzu ka kawai alfarman malami za a nema ya scanning lecture papers ɗinsa ko kuma ya bada Word ɗin ya tura wa group kawai na ɗalibai, group of the student. In kana da kuɗi, you can go and photocopy, go and print it and photocopy to the others. Baka da kuɗi, you can use your phone ko you can use your tablet and read. Bai da bambanci da wanda ya je photocopy. Dan Allah, wannan bai sauƙaƙa ba? Wataƙila wani ma idan ka buɗe ko data kama ba za ka kashe ba. Kenan ya samu taimako ƙwarai. A haka malamai, lecturers, suna ba da slides ɗinsu na lectures through social media, ko ka shiga Facebook page ɗinsu ka ɗauka, ko ka je YouTube ɗinsu ka ɗauki lecture. Yanzu akwai jami'o'in da na sani, yaranmu suna karatu, malamin idan bai zai samu zuwa ba, a ɗakinsa kawai zai zauna, kunna kyamara, ya yi lecture ɗin da zai bayar, 2 hours lectures ɗin, saboda bai da damar da watakila yana wata ƙasa bai samu zuwa ba. Yanzu dan lecturer malam baya nan, lecturer ko baya nan, zai iya yi wa ɗalibai lecture ɗinsu yana nesa, ya yi a turo voice ɗin. Duk muna yi, muna amfani da wannan. Malam, ka yi tafiya baka samu zuwa ba, kaga ɗalibai Allah ya taimake su ba a ɗauki attendance ba. Sai ka zauna a hotel ɗinka kai conducting lecture. In ka dama kai audio, in ka dama ka danna kyamara ka ɗauka ka tura musu ta Telegram. They can see you, they can listen to you. Da Allah, was it not simplifying to the student? It's simplifying. I'm just telling you that maybe you can use this kind of method wajen teaching your student. Malam, yanzu even primary school, secondary school student, pupils, wallahi akan ba su assignment ta waya, a ce ga wannan, ku je iyayenku su buɗe muku, da ku je ku yi ta game, ku je ku buɗe assignment, ku je ku yi kaza. Malam, yanzu akan tura yaro a ce ya je YouTube, akwai lecture akan kaza da aka yi, ka shiga YouTube, ka je ka shiga ka saurari lecture sama da yadda malamin zai maka. Kuma wallahi malam, rashin wayewan ɗalibanmu ne. Duk wata lecture da ka sani, kaga wannan wayar, wallahi duk abin da kake so in ka danna ta a Google, wallahi za a kawo ma. Yanzu topic ɗinku da za ku tattauna wataƙila akan physics ne, wataƙila chemistry ne, wataƙila information kaza ne. Ka ɗauki topic ɗin kawai jefa shi a Google, za a kawo maka duk content, sai wanda ka zaɓa. Kai, idan kana son ma video lecture, malam, akwai wasu da baran ce aikin banza ba, haka kawai wallahi bature malam sai ya shiga ya lecture akan wani topic a physics, ya warwaje wata matsala a chemistry, ya yi wani bayani akan Islamic studies. Kai, akwai waɗanda suke ɗaukan syllabus na jami'a gaba ɗaya su yi lectures a YouTube. Kawai abin da suke so, ka shiga pejin su na YouTube, sun samu subscription naka, sun samu kuɗin data da kai amfani da shi ka ɗauka. Yanzu wannan microphone ɗin idan ya lalace, in na ga dama ba zan kai shi gyara ba, zan iya ɗaukan model ɗin shi wannan, ga lambobi nan a jiki, kawai sai in tura YouTube, sai in ce ya zan yi na gyara matsala kaza. Na rantse da Allah malam, kana zaune za a warware maka, a kwance maka shi wannan gaba ɗaya, a kwance ma, a ce in yayi kaza to abu kaza ne, in yayi kaza abu kaza ne, kuma wallahi ka gyara shi. Malam, ina so in gaya maka, da yawa yanzu a zamanance akwai masu yin gyara ba tare da sun je an koya musu ba, ta YouTube suke koyan gyara. Kun sani, motar ka yanzu idan ta lalace, in ga dama ba ruwanka da bakanike, zuwa za ka yi a jona mata mai kwamfuta kawai. Kwamfuta za ta yi bayanin duk abin da yake damunta. Motar ka ba akwai inda za a jona kwamfuta, za a jona ta yi bayani. Don Allah, wannan ba wayewa ba ne? Kaga mu musulmi fa, qul man harrama zinata Allah allati akhraja li'ibadihi wat tayyibati min arrizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya. Wa ya haramta abubuwan morewar rayuwa da jin daɗi? Wa ya haramta muku? Yaya mutum zai zo ya dankwafe kansa ya zama ba gidaji? Duniya ta tafi ta barka a baya.
Kawai ka rinka yi kana kula da addininka. Abinda Allah ya haramta maka kar ka yi, amma duk abin da zaka karu kai amfani da shi karu. Wannan wayar idan ta lalace, wallahi duk wata waya in dai bature ne yayi ta, to akwai gyaran ta a cikin YouTube. Da yawa wanda kuke kai musu wayoyinku su gyara, idan ta rikice musu YouTube suke shiga. Kwamfuta ɗinka idan ka lalace, ai akwai wurare troubleshooting, ai problem shooting, akwai inda zaka shiga, me kake so a kwamfutar ka? Kwamfuta kawai za ta yi guiding ɗinka, abu kaza kake so, abu kaza kake nema, yi kaza, yi kaza. Malam, wannan da ci gaba ne, bai kamata mu yi sakaci, bai kamata mu yi wasa da shi ba. Sannan it can help in businesses and people can make money from social media. You can make your business, you can be a millionaire, you can be a billionaire, you can be a trillionaire. Wallahi, through your social media. Sai dai baka da wayo. Iya basirarka, iya ƙwarewanka, kana zaune zaka ci kuɗi. Mala, akwai yaron da aka nuna min a nan Kano yake. Baya da shago, bai da komai. A gida kurin yake zaune, basirarsa yake amfani da ita. Zai dan jefa wani abu kawai. Sai ce mu haɗu da ku, ku neme ni aure kaza. Kakka ga yadda ake masa layi a shagonsa. Saboda wannan abun yau ta zama annoba, kowa yana da ita aljihu. Da wani malami yake cewa, malam, mu gode wa Allah. Na ce, malam, ya aka yi? Ce, ah, to malam, ba mu da kuɗin da za mu je mu sayi fili a Sunna TV, a Afirka TV, a ina ne, a ina, ba mu da kuɗi miliyan kaza a sa karatunka wata ɗaya, wata kaza, miliyan kaza. Sai Allah ya taimake mu, yanzu muna cikin aljihun kowa. Wallahi da malam an kai karatu sai an ta ɗauka, an nemo sponsor, an yi wa, duk da cewa wannan 'yan gidan TV ba sa so a rinka faɗa. Amma yanzu malam, karatunka a kyauta yana aljihun kowa. Kawai abin da ake buƙata, danna sunan malam wani, duk abin da yake so, in dai malami yana ɗauka, to za ka same shi. Akwai malamin da tari baya yadda yayin dai na karatu ne, sai ana haskawa komai. Ya ce saboda wata rana baya nan, kuma ya mai da wannan abin sadaka ne jariya. To ya ka gani yadda Allah ya sauƙaƙa hatta wa malamai masu da'awa, ya yi simplifying cost. Da sai an nemi kuɗi, ya za a ɗauki sponsorin tafsiri, ya za a yi sponsorin kaza, ya za a biya ₦100,000 kaza, a rinka kallo a NTA, a rinka kallo a CTV, a rinka kallo a kaza. Yanzu fa kawai data za ka zuba, ka buɗe shafinka, ka danna, ka ce jama'a ma haɗu a aljihu. A aljibai ake haɗuwa malam. Kaga wannan duk amfani ne na me wannan social media ɗin. To balantana kuma idan ka ce za ka yi kuɗi, za ka nemi kuɗi. Na san mata da yawa da sun samu kuɗi ta wannan hanya. Ka san me take talla? Wani mai ne kawai ta zauna ta yi a ɗakinta. Mai gidanta mai kishi ne, mai gidanta ya hana ta je kasuwa, mai gidanta ya hana kaza. In Allah ya jarabe ki da miji mai matsewa, mai makalewa, ki amfani da kwakwalwarki, ki kirkiri ya ake kaza, wata sana'a, sai ki sa sunanki da sticker ki, ga lambar waya a nemi. Wallahi malam, akwai matan da suke delivery, ta zama busy, matar aure ne, delivery, delivery. Malam, a ɗauki kaya a kai tasha, wannan a kai Lagos, wancan a kai Abuja, wannan a kai mana. Kun san daga ina take wannan? Da wayar ta wallahi. Kuma wannan bai zai hana ta tuka mai gida tuwansa ba. A ta iya wani abu, ɗinki ne take yi, wani style ta koyo. Hatta style ɗin ɗinkin nan duk akwai shi a internet. Wani sample na ɗinki da zaki ɗauko shi, gwada shi, tura shi talla, sa kuɗin shi. Wani yaro mai irin wannan aikin kayan, mai irin wannan ɗinkin, in ya zauna ya ƙera, ya ƙera, ya ƙera, wani attajiri ne fa ya bashi kuɗi da yawa yi, sai ya ɗauke abin, sai ya danna a fejinsa, sai a ta turo masa ana cewa muna son wannan. Sai ya ce yadin ₦100,000 kaza ne, aikin ₦100,000 kaza ne, kaza. Wallahi malam, yana zaune sai a ce ka tura a je tasha daga Abuja an turo maka shaddodi na naira miliyan kaza, ka je ka yi aiki. Malam, yaro yana zaune kawai kafa sai yake sawa keke tar, yana shan kuɗi. Malam, ba sai ka buɗe social media yanzu ta rage, ta sa ba sai an buɗe shago ba. Wani ɗan kasuwa ya zo ya same ni ya ce, malam, ya kamata ku rinka wa'azi wa yaran nan masu taurin kai, masu talle a cikin waya. Talle a waya? Ya ce ba za a je kasuwa ba malam, sai mu je kasuwa mu zauna Kawai mutane su ce wai ai sun saya a social media. Yace muna ta biyan kuɗin shago wahala, atamfofi ba a saya, yan social media duk sun ɗauke ciniki. Yasa yanzu wasu masu shagon ba sa yadda in ka zo kana ɗaukan hoto, da sun zo kana ɗauka, kai ya aka yi? Saboda yana ɗaukan sample na atamfa, yana ɗaukan sample na shadda, wanda suka waye ba sa bari saboda talla ake da kayansu. Sai ya je ya yi talla an turo mai miliyoyin kuɗi 100,000 kaza, shi kuma ya zo ya tatse kai ya siya ya baka, ya ci riba abinsa. Kaga jobless can benefit from social media. You can make money with your phone. You can make money. In Allah ya sa dan kana da basira da wayo, wallahi zaka iya samun abin da zaka ci. Akwai wani yaro malam ya zauna bai da komai, ka san me yi? Kawai sai ya samu masu sai da huluna, kawai sai duk inda ya ga hula mai kyau tas sai ya ɗauke ta, sai ya ɗora. In kuɗin ta 7,000 ne sai ya ce 12,500. Arha, delivery 1,000. Amma fa idan ka je inda zaka saye ta 7,000 ce. Wallahi sai ai ta turo mai, ah to ai yanzu kana Abuja, zaka biya kuɗin mota ne ka zo Kano ka saye ta? To ga wanda zai saya ma, an ce kuɗin ta 7,000 misali a kasuwa. Kai kuma Abuja kake, kuma kana son hular. A Lagos kake, kana son hular. To mota zaka biya, jirgi zaka biya? Da haka ai ya ci halal. Ga kuɗinta, yana da su, ya ƙulla alaƙa da mai shagon huluna, yana sara. Kuma shi sara irin wannan ko da baka ɗauki kayan ka tafi da shi ba. Ka je ka ce Alhaji wannan da wannan, wannan da wannan ka sayar musu, ku yi ciniki dan ka ci kuɗin na halal. Ku ciniki, wannan 6,000 zan sayar maka, wannan dubu kaza ne. To na siya Alhaji amma ka bar su a wajenka saboda amana. Kawai sai ka ɗauki hotunan su, sai ka shiga ɗakin ka duk ka posta. Bayan sati ɗaya sai ka zo ka ɗebi hula wajen 80. Kaga baka biya kuɗin shago ba malam. Kawai abin da ka biya transportation. Me za ka yi? Kawai za ka rinka delivering ne. Ka je ka kai masa tasha, ka naɗe, ka ba da lambar waya, ka biya kuɗin mota. Shikenan ka gama ka samu kuɗi. To yaya samari suke zama haka kawai? Wani sabulu yayi, yana da ƙwaƙwalwa ya ƙirƙiri sabulu, yayi wanki da shi ya nuna kumfarsa, ya ce ga yadda ake sai da shi. Malam akwai hanyoyin samu musamman 'yan uwana mata. Na san kuna da matsalar za a yi aure, miji ba zai bari a yi aiki ba, za a yi aure, miji ba zai bari a yi wata sana'a can ba ko babu jarin yin sana'a. Tunda Allah ya sa ya barki kina social media din, yi amfani. A'a irin alawar madara ne zaki tallata, a'a wani dambun kifi ne kike na musamman, a'a nama ne kike sarrafawa kike gyarawa, a'a wata daddawa ce ta zamani kike yin ta, a'a wani magi substitute ne, inda yanzu mutane suna ta tsoron cin magi. Me kika yi kirkiro da wanda zai zama wasu spices da zaki hada zai ba da taste na magi wanda bai da illness na magi. Ki zo kina yi kina samun kuɗi, kina zuwa kina rabawa, kina sa almajirin ki yana kaiwa manya-manyan store, sai ki kuɗi ki ciyar da mai gidanki ma da wannan wayar taki. Kenan social media za ta iya ƙara danƙon soyayya da ƙauna tsakanin miji da mata tunda tana samun kuɗi. Ka san duk matar da take da kuɗi malam tana da harkar kuɗi, mazajen sun fi son su. Allah, a yawanci ba ku yi aure ba ne ba. Mu yanzu duk matanmu da suke ɗan abubuwa mun fi raha da su. Ƙwarai ko da gaske. In ka ga mace tana harka, to ba za ta zo ce ba ni ba ni ba. Za ku gama gaisuwa kafin ka abin nan sai dai ka ga miyar ka ta gyaru kawai. Kai kyamas ka rufe ido kawai. Ka ja harka ka tafi. Amma wanda za zo ba ni ba ni ba ta iya komai ba sai ba ni ba ni. Haushinta za ka rinƙa ji. Ya kamata a yi developing wani abu a nan. Yaya wani yayi wani rubutu ko yayi wani research, yaya matan aure za su koyi sana'a da samun kuɗi ta hanyar social media. Wallahi wannan zai taimaka. To yanzu mace ma talaka za ga tana da ƴar ƙaramar waya amma tana ɗan duba ɗan abubuwanta. A koya musu tunda ba sa samun fita. ‘Ya'ya sun yawa sun danne su. Tana gida wallahi kuli-kuli idan zaki samu. Na je wani gari a ɗaya daga cikin jihohin nan na Najeriya, kun san kuli-kuli, kun san ƙarago ko? Ƙarago kuli-kuli wallahi a social media ake tallata shi. Na daban ne wata mata take yin sa. Har odar sa suke daga Ingila za a turo a saye shi. An yi packaging ɗinsa, an ledantar da shi, an kwalantar da shi, ko ba an kamfanantar da shi. Amma idan ka ɓare kwalin kana duba abin da zaka gani mai kuli-kuli ne.
Kawai sai dai ka ji in ranka ya ɓaci sai ka jefa ka ji ƙurmus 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 ƙurmus. Ka san duk abin da zaka rinka ɗan jefa, ɗan gyaɗa, a'a ɗan rake, ɗan abin taunawa yana rage ciwon, yana rage ɓacin rai. Ko baka sani ba? Ka gwada wallahi duk da ranka ya ɓaci kana cikin fushi, samu ƙarago kuli kuli haka, irin ɗan ƙurmus ƙurmus ɗin nan, sai ka ɗauka kana cikin fushi haka, sai ka jefa kana ƙurmus ƙurmus ƙurmus, to yana lowering temper ne. A'a gyaɗa ce, ka lura da wahala ka ga mutum yana cikin bala'in fushi yana cin gyaɗa. Ka lura? Da wahala ka ga yana cikin ɓacin rai yana bala'i wa matarsa kuma yana jefa kuli-kuli ƙarago yana ci. Ina marketing ne fa na kuli-kuli, ku gane abin da nake faɗa. Marketing nake na kuli-kuli don ku gane ko mata. Kwano ɗaya zaki tura kasuwa a je a sayo miki gyaɗa kwano ɗaya kwano biyu ki gyara. Ki samu man gyaɗa, ki samu ƙaragon, ki yi shi mai kyau, ki sa masa shuga, ki sa masa wani kori yana ƙanshi, ki soya shi ya soyu. Da safe maza suna son su sai su ɗan jefa, da sun ƙurmusa sai su bi shi da ruwan zafi na shayi, sai ga mutum ya ƙoshi. Ana ta magana wai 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 ana cikin yunwa, ba abinci ba abinci, ga abinci na banza kuna barin sai na tafiya. Kwanan gyaɗa guda ɗaya idan aka maka wannan kulikulin aka gyara ma shi ya gyaru malam. Aka sa ma ɗan gishiri kaɗan, ya ɗan tes haka, ɗan sa ɗan yaji ko ɗan attarugu kaɗan haka, yana ɗan tashi haka, bakin yana ɗan amsawa haka. Wallahi kullun da safe in ka tashi ka samu kofin shayi ɗaya ka jefa wannan ƙwaya uku huɗu biyar ka sha, sai ka ji cikin ka ya ɗum. Za ka yi ta harkar ka baka nemi abinci ba sai 12 rana. Dan Allah ba a rage hanya ba. A zo kana ta wani rikici wai biredi ya yi tsada, wai waye ya tsada, yaushe ya kamata wani tunda biredi ya tsada ga kuli kuli nan.